Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da ya saba kawo muku ƙayatattun littattafanmu na Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa daga nan fa'ida ta kowa. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin Kundin Ƙaddarata wanda Safiya Abdullahi Musa Goma ta wallafa. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Zainab tana damun Muktar da kira, inda abin yake ba Sumayya dariya wani lokacin idan yana sababi. To a nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Zainab fitacciyar 'yar garin Kano ce wadda ke zaune cikin unguwar Sheshe. Suna da rufin asiri daidai gwargwado. Gida ne wanda ya kasance ya samu rarrabuwar kai da saɓanin mabambantan ra'ayi ga jama'ar gidan. Maman Zainab ita ce amarya a cikin gidan, yayin da Zainab ta kasance 'yarta ta uku bayan ga maza biyu da ta biyo. Mama amarya mahaifiyar Zainab ta zame wa mata biyu da ta tarar cikin gidan ƙarfen ƙafa. Babu wanda ke da faɗa a cikin gidan sai ita. Ita ke juya kowa ciki har da mai gidanta. Ta ci karenta babu babbaka har zuwa lokacin da Allah ya yi wa mai gidan rasuwa, aka raba musu gado, kowa ya kama gaban shi. Ko da Zainab ta yi auren fari, mama amarya ba irin mijin da take so Zainab ɗin ta aura ba kenan. Miji take so ta samu ko da ba mai kuɗi ba ne, amma yana da abin hannunsa wanda za su maƙale su yi ta tatsarsa suna tara abin duniya. Talaka ne Bashir fituk, ƙarfin soyayyar da Zainab ɗin ke masa ya rufe mata ido har ta aure shi. Ta yi aurenta ne bayan da ta kammala karatunta na NCE a Federal College of Education Kano, wato FCE. Kusan za mu iya cewa Bashir abokin karatunta ne da tare suke ɗaukar lecture. Course ɗinsu ɗaya, bayan kammala karatu kuma aiki bai samu ba, sai shagon wani maƙocinsu da ke kasuwa yake zuwa yana masa jira ana biyansa. Duk iya yadda mama amaryan ta so ta fahimtar da Zainab ɗin, ta ƙi fahimta, duk da kasancewa babu abin da ta baro na daga halayen uwar tata. Bata cimma nasara ba sai bayan da aka yi auren suka ci soyayyarsu suka cinye. A lokacin da gishiri ya fara fita daga kan kaza ne Zainab ɗin ta fahimci Bashir bai dace da ita ba. Ɗaya bayan ɗaya ta dinga bin sawun duk wata ɗabi'a da huɗuba da uwar ke aza ta a kai. Cikin watanni 5 kacal suka ɓalle auren, a lokacin tana ɗauke da ciki na watanni 3. Sai yadda suka so su zubar da cikin, abin ya gagara. A cewar mama amaryan, ba shi da wani amfani tunda ubansa bai mallaki komai ba bare su saka ran samun wani alfanu tattare da shi. Sai dai kuma ina, maƙaginsa ya riga ya ƙaddara sai ya taka doron duniya. Bayan wata 7 ta haife yaronta namiji, ko yaye shi bata yi ba, ta soma ɓalle zawarci mai lasisi. A lokacin ta sake haɗuwa da ƙawaye kala-kala, idanunta suka sake buɗewa. Ta san duniya sosai har fiye da yadda uwarta ta sani, ta koma ɗora ta a kai. Hakan ya so tsorata maman nata har ta soma shirin hana ta wasu abubuwan, amma ina, maƙeri ya riga mabada hali. Tuni Zainab ɗin ta sa aka rufe bakin maman da yayyanta maza biyu. Duk wani abin da za ta aiwatar ba ta laifi a idonsu, musamman idan ta samo ta yaga musu. Tun ran da ta ga Muktar, zuciyarta ta yaba da shi. Bata ɓata lokaci ba wajen ba da sunan shi, aka mata bincike a kansa. Yadda take so haka sakamakon ya zo mata. Muktar ɗin ya yi daidai da ra'ayinta, sai dai ba ta ƙaunar kishiya ko misƙali zarratin. Amma da ta samu labarin wace Sumayya, sai hankalinta ya kwanta. Ta tabbatar ba matsala ba ce ba a gunta. Aiki guda ɗaya tak za ta mata, rana guda ta kore ta daga gidan. Duk da tana ɗiyar malamai, ai ba ta da maganin kisa ko? Hankalinta bai kwanta ba sai da ta gana da Yaya Yohanasu, wadda ba ta tunkare ta ba sai da ta yi shiri sosai a kanta. Ƙwarai Yaya Yohanasu ta ji ƙauna da aminta wa Zainab ɗin, musamman da ta ji cewa ta taɓa haihuwa ɗa namiji. Ma'ana Zainab ɗin ta zube mata alkhairai masu tarin yawa tare da tsara yadda za su cimma Muktar ɗin, duk da taimakon Yaya Yohanasu wadda ke kiran kanta yaya kuma uwa a gunsa. Suna shirin cin abincin dare, kiran Yaya Yohanasu ya baƙunci wayarsa. Dama ya tsammaci hakan saboda tun yammacin jiya da ya ziyarci gidan ya ga gilmawar wata cikin layin nasu tamkar Zainab ɗin. Zuciyarsa bata gaskata masa hakan ba tunda ya riga da ya san bata san muhallinsa ba, amma duk da haka zuciyarsa bata samu nutsuwa ba har zuwa wannan lokaci. Ki yi haƙuri yaya, amma yanzu ba zan samu damar fitowa ba, ya sanar da ita kai tsaye. La ilaha illallahu Muktar, yaushe ka yi wannan riƙar? Akwai ranar da dama za ta zo zan buƙaci ganin ka ka ƙi Muktar? Sai ta saka kuka. Lallai ba shakka Sumayya ta gama da mu, ta ci galaba a kanmu, ta sake cutar mu da ɗan uwanmu.
Sam baya son ya ji kukan nata kamar yadda zuciyarsa ke ƙuna idan ya ji tana zagi, aibata ko zargin Sumayyarsa. Hakan ya sanya ya amsa mata kan cewa yana zuwa. Wayarsa ya sauke yana duban Sumayya. "Sumayya, bana son fitar nan, ina zargin wani abu." Ya faɗa idanunsa na sauya launi da alamun ransa ya fara motsuwa. Kai ta kaɗa. "Ka zargi alkhairi, Yaya Muktar. Ka san dai Yaya Yohanasu ba ta taɓa cutar ka ba tana sane ba ko?" Shiru ya ɗan yi sannan ya ce, "Na sani, amma matuƙar abin da nake zargi ne take shirin aiwatarwa, wannan karon wallahi azim Sumayya ba za ta kwashe mana da daɗi ba. Ba zan yarda a ringa walagigi da rayuwarmu ba." Duk da cewa a dunƙule ya yi maganar, amma sai da ta haifar mata da matsanancin faɗuwar gaba wanda ta sanya har ta kasa tankawa. Ya miƙe ya shiga ɗakinsa ya ɗauki hularsa, ya zura ɗan mukullin babur ɗinsa don ya riga da ya ajiye motarsa a inda take kwana, ya fice daga gidan. Kan kujera ta koma ta kwanta rigingine, gabanta na ci gaba da lugude. A hankali ta dinga ambaton "Ya Rabbi yassir wala ta'asir" sabida neman gudunmawa da ɗaukin wajen Ubangiji. Cikin falonta ya tadda ta, wanda tun kafin ya kai ga shiga ya dinga jiyo dariya da hirarsu ita da yaran, da alama cikin nishaɗi suke da walwala. Sallamarsa ta katse hirar tasu. Ɗaya bayan ɗaya suka fice a ɗakin, ya zama daga shi sai Yaya Yohanasu. Suna kan gaisawa Jamila ta shigo da jug guda biyu, ruwa da lemu, da kofuna da tire ta dire masa. Ya ɗauke kai ya dubi Yaya Yohanasu ya ce, "Gani." Sai da ta ɗan murmusa sannan ta ce, "Haba Muntari, sai ka ce wanda ake gutsira, ko ruwa ai ka sha ko?" Sai ya ga rashin dacewar yadda ya zo mata. Ko babu komai tsakaninsu ta ba shi shekaru, saboda haka ya rusuna ya tsiyayi ruwan ya yi kurɓa ɗaya ya ajiye kofin. Tana jin ƙarar babur ɗinsa ta miƙe da hanzarinta har ya shigo da shi ya kulle gidan ya ƙaraso falon tana tsaye. Sam hankalinta ya gaza kwanciya, a haka ya same ta a tsaye, sai da yanayin da ta ga fuskarsa ya zabge kaso mafi yawa na tashin hankali da ta shiga. Har ta saki bayyananniyar ajiyar zuciya ba tare da ta sani ba. ‘Yar ƙaramar dariya ya saki yana faɗin, "Me ya tsorata ki haka?" Ƙwayar idanunta ta juya. "Kai ne mana, hankalina ya ƙi kwanciya tun da ka fita." To ya kwanta, don babu komai sai alkhairi. Duk da bata ji farin ciki ko kaɗan ba yadda ta tsammata, sai ta ce, "To Allah ya lamunce, ya shige mana gaba." Ta yi maganar tana zama. Ko kaɗan bai yi mata maganar komai ba, babu abin da ya ce mata kan hakan har bayan kwana 2. A tsarinta mutum ce da ba ta shishshigi cikin lamarin da ya shafi rayuwar wani. Hakanan ko daga Muktar ɗin ne ba ta tambayarsa wasu lamuran nashi na daban, sai dai idan shi ya ga dama don raɗin kansa ya sanar mata. Hakan ya sanya ita ma ba ta tambayar shi. Ba ta tambaye shi ba, sai ta yi zaton wani lamari ne da ya shafe su shi da 'yar uwar tasa. To masu sauraro, a nan ne za mu tsaya cikin shirin Duniyar Marubuta, inda muke karanta muku littafin Kundin Ƙaddarata, wanda Safiya Abdullahi Musa Goma ta wallafa. A madadin Lami Sumayya Murtala, sai ni Aishatu Badamasi Ahmad da na karanta shirin ya zo gare ku. Kada ku manta, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa da zarar mun ɗora muku shirye-shiryenmu. Mun gode.